Ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna biye da mu a koda yaushe. Kamar yadda muka muku alƙawari, a yau Allah ya mana durowa wato cikin wannan gari na Abuja, garin Gwagwalada.
Haka yake wannan.
A yau gashi mun duro, yau gani ga Injiniya Inuwa Jamilu Malumfashi wanda muke tare da shi kamar yadda kuka sani a cikin wannan gari wato na wato Gwagwalada.
Gwagwalada.
Wato injiniya, mutane fa yanzu duk hankalinsu ya karkato cewa yau su ga me za mu zuba musu a cikin wannan gida. Ko me za ka cewa masu kallo da sauraron mu, injiniya, kafin mu shiga filin daga?
To alhamdulillah, duk da ke mai gida ka gabatar da ni tun daga farko, amma bari in ƙara gabatar da kaina. Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ne Injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi. Yau ga mu a garin Gwagwalada, watan Abuja FCT, a sabuwar jami'a wacce mai girma Chairman Ɗan Liti.
Eh, aka ce jami'a ta biyu ba?
Jami'a ta biyu wacce ya gina a cikin garin Abuja.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, wannan jami'a ta zo da abubuwa masu ban mamaki da ban al'ajabi, wanda in ka tsaya tsayin daka ka kalli lamarin, za ka ga akwai wasu ɓoyayyen al'amura. Yanzu a hakan in ka lura a irin yanayin yadda damben ya fara, babu wani gidan dambe wanda yake sabo ya tara mutane irin yadda wannan sabuwar jami'a ta
aka buɗe.
Aka buɗe.
Kuma injiniya, wani magana taka haka yake, saboda da yawa zaka ga cewa idan aka ce yau sabon gidan dambe ne wanda aka buɗe shi, wanda zaka ga cewa sai dai ka dinga irga mutane ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku wanda suke shigowa cikin wannan gidan dambe. Amma wato cikin hukunci na Ubangiji, a ranar da aka buɗe wannan dambe, baka ga inda ake tattara mutsutsu, ake taro, ake shiga cikin gurin wannan dambe ba.
Wannan gaskiya ne.
Wato kuma da yawa akwai mutane da suke taimana waya suna cewa Musbahu Kano, a ka ce za ka zo Gwagwalada. To yau ku kwantar da hankalinku, yau Musbahu Kano Allah ya kashi garin Gwagwalada. Kuma na to muku da maganin sanyi da maganin basir da maganin olsa. Na duro cikin garin Gwagwalada. Duk wanda yake yankin Abuja, wanda yake turawa da Kano ake kawo masa wannan maganin sanyi, insha Allah rabi nesa ta zo kusa, yau gashi na zo Gwagwalada.
Abu ya zo gida.
Kuma na to muku da shi.
Yawwa.
Sai dai ban to da shi da yawa ba. Idan kana da buƙata ka yi mu magana da wuri a samu a baka naka raban kafin ya ƙare.
Wannan gaskiya ne.
Kuma injiniya, maganin ulcer mu kamar yadda duniya ta riga ta sani ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba abin da za mu gaya wa Allah sai godiya.
Gaskiya ne.
Mutane sun sha wannan magani da yawa, Allah ya warkar da su.
Suna jin daɗi. Ai shi wannan maganin ulcer magani ne wanda in dai ka sha, insha Allah, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah shi ke yi dama, ba mu ba.
Allah ke yi.
Yawwa, amma da ikon Allah, in dai sai dai in walsa ka ta ajali ce, wannan ba ruwanmu da ita.
Wannan duk abin da aka ce azali.
Yawwa, ba da zaka da shi. Amma da ikon Allah, in dai ulcer ce mai wacce ta ansa sunanta ulcer, da ikon Allah ka zo ka sha wannan magani. In Allah da, in dai ka bi ka'idodin shan, kana sha, in Allah da.
Maganar shaddoji suna nan fa.
To.
Kuma yanzu dama ga shi yanzu azumi muna sauran watanni kaɗan.
Watanni.
Insha Allah ya kamata masu magana sun ce Da zurfin mai zurfin ido da wuri yake fara So wanda da yake da ra'ayi, insha Allah zai iya tuntuɓa mu.
Ko za ka wa yara. Da wuri yake farawa.
Za mu zo da nau'ikan yarika na zamani da shaddoji na zamani da atamfofi da les les.
Gaskiya ne.
Farashi mai sauƙi. Insha Allah kuma in ka san za ka samu biyan buƙata in Allah da za ka samu nutsuwa da shi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, injiniya, akwai wani abu misali nan da za mu ce ya bawa, musamman ce ya bawa mutane mamaki a wannan garin na Gwagwalada.
Na'am.
Wasu da yawa, injiniya, suna bugo waya suna tambaya wai Ramadan Garba ya dawo dambe? Sai nake ce musu cewa albishirinsu, Ramadan ya dawo dambe, kuma har Allah ya ba Ramadan sa'a ya ma zo ya yi kisa a garin Gwagwalada.
Ƙwarai.
A ran da Ramadan ya kisa ba mu ƙarasu cikin wannan gari ba. Saboda haka masoyan Ramadan, ku taya shi da munna, Ramadan ya dawo kuma hannunsa ya kyau sosai, har ya shimfiɗar da wani a garin Gwagwalada. Kuma in Allah dai muna cikin garin Gwagwalada za mu kawo muku wasanni yadda ya kamata wanda za ku gani. Akwai gurin maɗa, akwai Kudawa, akwai Jamus. Saboda haka injiniya, na san yau mutane za su so su ji a wani channel da wani channel za a fara haska musu wannan wasa. Na baka da wannan fagen, injiniya.
Yawa, to alhamdulillah, wannan dambe wanda za a fafata a yau za ku iya duba shi a kan Musbahu Kano TV ko kuma a Dambe World ko kuma Damben Gargajiya.
Gaskiya ne. Kar ku manta, kamar yadda kuka sani a baya muke ƙara gaya muku, wannan dai Dambe World ɗin wacce take haska muku live a kwanakin baya.
Insha Allah.
To yau fa muna tare da ita a cikin wannan gari na Gwagwalada. Saboda haka za ku iya yin searching Dambe World, Dambe World, in Allah da za ku kamo damben Gwagwalada insha Allah rabbi, kuma za ku dinga samun abubuwa na nishaɗi da jin daɗi a wannan channel ita ma in Allah da. Saboda haka ku dinga bibiyan mu a kore yaushe, in Allah da za ku dinga ganin mu. Injiniya, mutanen Gwagwalada yau hankalin su kwance, kuma in Allah da yau mun shiga gidan dambe za ku ji mu da ra'ayoyin mutanen Gwagwalada. Saboda haka za mu shiga wannan gida ba da daɗewa ba insha Allah rabbi. Injiniya, me za ka ce a kusa da ƙarshe?
To abin da zan ƙara cewa, zan ɗauko bayanan da muka yi a baya akan shi wannan Dambe World. Akwai mutanen da suke da ra'ayin, ba sa da ra'ayin shiga YouTube su kalla, sai dai TikTok. To a TikTok ɗin ma insha Allah za ku iya bibiyan mu a kan Dambe World. Dambe World, ko kuma ku je page mu da ke Facebook. In Allah da za ku samu abin da kuke Shi ma Dambe World ne.
Shi ma Dambe World ne ba? To yayi kyau. To kun ji ƙarin bayani wanda aka yi muku cikakke shi ma kamar yadda injiniya ya faɗa. In Allah da duka an kuka bi mu za ku samu wannan wasanni da za a gabatar a cikin wannan gida. Kar ku manta dai, kamar yadda muka yi muku magana, nesa ta zo kusa. Duk wanda yake yankin Abuja kai da Lagos ma, Musbahu Kano ya duro garin Gwagwalada. Maganin sanyin nan, maganin basir, maganin olsa, sai dai ban da shi da yawa ba, amma duk wanda yake da buƙata ya mun magana da wuri, in Allah so ya da mu turo masa nasa, Ma zai ji daɗi wanda ake sha.
na man shanu. Man shanu.
Yau injiniya, wasu da yawa suna ƙara bugo waya suna cewa in musu jawabin yadda za a dinga shan wannan magani, kuma yana da kyau in ƙara sanarwa.
Gaskiya ne.
Akwai mutanen da suka siya da yawa, wasu suna ajiye mun voice ta WhatsApp suna cewa ya za su yi amfani da wannan maganin ulcer namu. To abu na farko da zan ƙara yi wa al'umma bayani, maganin da duk wanda ya sa aka masa dama zai gan shi a 'yan roba wanda muke bayar da shi. To kala biyu ne a cikin robas. Shi na cikin robar za ka dinga ɗiba cokali ɗaya, babban cokali, ka zuba a kofi da madara kana sha.
Irin na cin abinci kenan.
Na cin abinci kenan. Tsawon kwana 4 za ka yi amfani da shi kana sha. Idan ka gama sha, shi kuma na cikin leda sai ka ɗauko shi, ɗauri uku ne, sai ka ɗauko ɗauri ɗaya, sai ka gutsuro ɗanyen man shanu. Idan ka gutsuro ɗanyen man shanu, sai ka sa ɗan yatsanka, sai ka ɗan yi rami haka kaɗan a cikin man shanun.
Yadda shi magani ya samu mazauni.
Yawwa, sai ka zazzage shi a cikin man shanun. Idan ka zazzage a cikin man shanun, sai ka haɗiya. Amma kafin ka haɗiya, ka duba agogo a time ɗin da za ka haɗiya. Idan misalin ƙarfe 10 na safe ka haɗiya, ba za ka ƙara haɗiya ba sai wata 10 na safe ya ta dawo, 24 hours kenan.
Yawwa, kar a samu
Kar ka samu sabanin lokaci, ka yi ƙoƙari ka riƙe time ɗin.
A daidai lokacin.
Yawwa, idan ka haɗiya kuma sai washe gari ƙarfe 10 na za ka ƙara haɗiya, haka yi dai kwana 3 shi ma. Kaga duka in ka haɗa kwanakin sati ɗaya za ka kana amfani da maganin. Amma kuma fa da ikon Allah in ka yi magana ta ƙare. Ulcer ba?
Mai gida musu ba tambaya akan shi maganin ulcer.
Na'am.
Wasu robobin, wasu lokuta da ake zo maganin, za ka iya samun wata roba tana ɗaukar cokali 5.
Eh, cokali 5, yawwa. Yawwa, gaskiya ne injiniya, akwai wanda suka bugo min waya su ma suna magana idan sun zuba cokali 4 a in sun sha kwana 4 za su ga ragowa, wani yayi ragowa. Ba laifi ba ne a rana ta hudun, a rana ta hudun ko da wannan ka dan zuba wani ya ma ragowa, ka juye shi kawai ga baki ɗaya a wannan rana ta hudun.
Kada da ya wuce kwana 4.
Kada ya wuce kwana 4. In ma kana da halin da zaka ka raba, in ka ɗauko ka raba shi kwana 4 kawai, kullum ka zuba ka sha da wannan madara, abin da muke so kenan. Sannan na man shanu shi kuma kwana 3 zaka yi amfani da shi. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ga kuma injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi. Wassalam, ku huta lafiya, ku biyo mu a cikin garin Gwagwalada in Allah ya yarda.